Sunana Barista Hashim Hussein Hashim Fage, ni ne kuma lauya na wannan ƙungiyoyi na addinin Musulunci kimanin 30 wanda Adamu Abubakar SAN ya jagorance mu a wannan zama da aka yi yau na neman tilasta wa gwamnatin jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda kan a gaggauta bincike da gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu bisa zargin cin mutunci da ƙazafi da zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ƙungiyoyi kimanin 30 na jihar Kano gaba ɗaya suka haɗu suka shigar da wannan ƙara. To, abin da ya faru yau a kotu, mun zo a ƙarƙashin jagorancin shi Adamu Abubakar SAN, su kuma ɓangaren gwamnati da Assistant Director Civil Litigation ya wakilce su. To, an kirawo case. To, su ɓangaren gwamnati da Commissioner of Police da shi Attorney General ba su yi mana martani a kan takardunmu da muka shigar ba. Da shi ne suka yi roƙo da a ba su gajeriyar dama don su shigar da martaninsu. Da kotu kuma ta ba su wannan dama, shine aka daga case ɗin zuwa 23 ga wannan wata, kuma kotu ta gargaɗe su lallai kafin wannan lokacin duk abin da ya kamata su yi na shigar da martaninsu su shigar, wanda idan aka zo ran 23 ga wannan wata na June za a saurari wannan roƙo na ƙungiyoyin addinin Musulunci kimanin 30 na nan jihar Kano da suka shigar wannan gaban kotu mai namba ta nan Audu Bako High Court.
Kamar barista, mun ɗan koma baya kaɗan. An yi zama na muƙabala?
Ba muƙabala aka yi ba, tattaunawa dai suka yi, aka sha ruwa da sauransu. To, shine dama su ƙungiyoyin addinin Musuluncin nan already sun shigar da ƙorafi wajen gwamna, gwamna kuma ya ce su rubuto, aka ɗau ƙorafin aka kai wa ita majalisar shura, majalisar shura kuma ta zauna ta yi duk abin da ya kamata. To, har yanzu kuma gwamnati ta ƙi ta fitowa da al'umma menene resolution na majalisar shura, wanda duk duniya ta gani, ba a ɓoye aka yi ba. Majalisar shura sun yi resolving cewa Lawan Triumph a gurfanar da shi a gaban kotu, a tuhume shi da cin mutunci da yawa fiyayyen halitta, wanda an samu malamai 23 suka yadda, aka samu 13 daga ɓangaren Izala suka ce ba su yadda ba. Wannan shine abin da ya faru a majalisar shura. To, ganin gwamnati ana ta jan kafa an ƙi a ɗau mataki, shi yasa ƙungiyoyin suka ga bari su zo wannan gaban kotu mai adalci don a tilasta wa shi gwamna da commissioner of police a gaggauta gayyatar shi Lawan Triumph, a bincike shi, a kuma gabatar da shi a gaban kotu don ya girbi abin da ya shuka na cin zarafin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.